Bayan haka, 'yan uwa, bayani da ainihin batu na magana ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, wa musamman a bisa maganar da abokin maganar mu zaki yayi na kan masu taɓa manzo, kuma abin yana nema ya zama ruwan dare ya gama ko'ina, wancan yayi, wancan yayi. Wannan abu ne, bala'i ne wanda yake babba, wanda ba shi da daɗin ma tattaunawa, ba shi ma da daɗin ji. Ya isa musiba ko kai kaɗai ka je ka zauna kai shiru ka ji an ce wai an taɓa manzo, abun ba daɗi. Kuma abin da ba zai yiwu ba ne a ƙyale a yi shiru, amma in ba haka ba, ma'aiki alaihi salatu wassalamu bai da mataɓa. Duk wanda ya ce ya taɓa annabi ko ake ganin ya taɓa ma'aikin Allah, sai dai mu masoya mu taya Allah kiwo, mu tsaya mu yi dafa'i, mu ce ba mu yarda ba. Domin me? Domin wanda ya nemi ko ya taɓa ma'aiki ko to shi kankin kansa ya taɓa, don annabi bai da mataɓa. Saboda shi annabi gabaki ɗayansa shine gundarin kirki, shine gundarin alkhairi. Saboda shi alaihi salatu wassalam, ba wanda ake cewa an taɓa wanda yake da wani aibu. Shi ko manzo Allah, kamar yadda mai magana yake faɗa ne, yake magana a kai cikin mawaƙan manzo sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Hassan bin Sabit yana cewa: "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u." Ya Rasulullahi, an halicce ka kubutacce daga barin dukkanin aibu. Kai kamar an halicce ka ne ya Rasulullahi kamar yadda kake so, halitta ta zahiri da baɗini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci manzon Allah kamar yadda manzo yake so, ko mu ce ma sama da yadda manzo yake so, domin son da Allah yake yi shine gaba da na manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam, wato baki ɗayansa alkhairi ne, babu aibu. Kuma mun ji mai waƙa ma yana cewa: "Munazzahun ko munazzahun jismuhu an kulli ma yaqba, mudahhirun irduhu an aibin magasa." Annabi abin tsarkakewa ne mutuncinsa, abin tsarkakewa ne jikinsa. Allah ya shi a tsarkake, a gyare, a kintse, babu aibu a halittarsa. Sannan kuma abin tsarkakewa ne a mutuncinsa daga barin mai aibu, mai neman tunkuɗa da sharri. Babu wannan ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji Imamul Busiri ma yana faɗa cewa: "Fa hawal lazi tamma ma'anahu wa suratuhu su masdafahu habiban bari'un nasami." Shi a zahirinsa da baɗininsa abin tsarkakewa ne. To koyi da Allah da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai sa dole idan muka ji an yi abin da bai kamata ba na rashin ladabi ga hadaran manzon Allah, a damu, kuma dole dan musiba ne. Kuma in ta shigo musibar, dama ita musiba daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba tana tsayawa kan wanda ya ba ne fa hasb, a'a. Allah ya gaya mana: "Wattaqu fitnatal lati la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Da wanda suka yi kadai abin yake taba, to shikenan. Amma idan musiba ta taso akan taba martaban manzon Allah, ba za ta tsaya kan wanda suka yi ba kawai. Taba mutunci na manzon sallallahu alaihi wasallama ko yin rashin ladabi gare shi, ba musulmi ba, hatta maguzawa da kafirai da duk waɗanda ba masa cikin addini suna da yaƙi akan haka, domin musiba za ta iya taɓa su, za ta iya taɓa kowa da kowa, don Allah ba zai ƙyale ba kuma baya ƙyalewa. Wanda an sani suna ta Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ya tashi yin sakayya a duniyance ko gyara ko kuma ɗaukan mataki, baya tsayawa kan wanda ya abin nan. Kamar yadda ya inganta hadisi, maganar da manzo sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari akan halakarwar da Allah ya wa Adawa da Samudawa, da Allah ya yi masa bayani duka Alƙur'ani. Wata rana sai da Aisha ta yi shiru, tana ci ta ce: "Ya Rasulallah, a cikin mutanen nan kuma da aka halakar babu masu imani cikinsu duka garin? Haka Allah ya halakar da garin, su ba a ware su ba?" Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce?
Yace in Allah ya tashi halakarwa ko zubo musiba gabaki ɗaya, Allah da mumini da fajiri da kafiri duka ake haɗawa a yi musu azaba a halakar da su. Sai dai a lahira ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bambance a iwaran muminai masu imani su zamanto sun tsira, sun samu rahama, sannan waɗancan fajiran kuma Allah ya wanzar da su cikin azabarsa. To saboda haka ina ganin maganan nan tana da girma, wannan mu jin ta ma ba ma son yi, ta maimaita ta ma ba ta da daɗi gare mu, mu masoya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mu muna ganin maganganu na kotu na waye an taɓa manzon Allah, to ai harkar taɓa ma'aiki, a yi wa annabi rashin ladabi, kamar rabon gado ne, babu buƙatar kotu, babu buƙatar wani surutu, kawai hukunci ne Allah ya riga ya yi shi. Yanzu idan aka ce mutum ya mutu gadonsa za a raba, to ai kaga rababbe ne, tunda Allah ya gama rabon gado, lizzakari mislu hazzul unsayayni ko a ba mata tumuni, a ba iyaye sudusi, idan mace ce kadai a bata nusufi. Wannan rabo ne, ba wani alkali, babu wani mai ilimi ko wani da zai ce shi ya zo ya raba gado, sai dai a ce a kasa a ba masu haƙƙi, kowa manya su shigo, alkali su shigo don shaida. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gama duka a cikin abubuwa na Ubangiji da Allah ya riga ya yi, babu wani abu gado. To haka za mu yi istinbaɗin hukuncin taɓa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da babu wani hukunci da za a ci a ce za a yi, Allah ya riga ya gama. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ba da wata dama a je a ce a yi wata maganganu ba. Wannan duk ya taɓa ma'aiki an sani dai da farko dai ya fita daga addinin musulunci, kuma a rasar da shi shine abin da ya fi, shine abin da Allah ya zartar. Wannan shine hukunci. Don haka tun da rayuwa ta zama son zuciya, ta zama ga abin da ake, don haka za a ɗauko wasu ainihin hukunce-hukunce waɗanda suke ba irin wanda aka yi ba za a, amma kowa ya sani ko amma mun ji maganganu daban-daban na malamai da waɗanda suka yi magana na ainihin wato ainihin na kotu da sauransu da na musulunci da ma na ainihin wato dasturin insani ɗin, an tabbatar da duk wanda ya taɓa annabi. Amma a dastur Najeriya na insani suna tabbatar da cewa sakin layi ko wanda duk ya taɓa annabi daga cikin annabawan Allah, hukuncinsa kisa ne, ballantana shugaban annabawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan musiba ce wacce take ya zama wajibi a tsartu kuma a tsaya a kiyaye. Duk mai neman kansa da aminci a gurin Allah a duniya da lahira, to lalle ne ladabi ga manzon Allah. Dan mun gani Allah ya gaya mana ladabi da girmama manzon Allah. Mutane Larabawa wanda suke sahabbai masu imani daga ƙauye ma da suka zo Madina suna neman ganin manzon Allah, suka dinga yin rashin ladabi, kuma wannan rashin ladabin nasu lazimi ne na ƙauye ne. Maimakon su nema su tsaya manzo ya fito, sai suka ƙagara suka dinga shiga ciki suna bin ɗakunan matan annabi suna bubbuga, wancan ya buga can ɗakin bambam, suna kiran sunansa ƙarara cewa ina yake don ya fito su gan shi. Kaga wannan shauƙi ne ya kwashe su, amma a cikin shauƙin sai ƙauyanci ya shigo, aka yi rashin ladabi. Ya za a dinga bin manzo sallallahu alaihi wasallama ɗaki ɗaki ana bubbuga ƙofa a inda yake ya fito? Mai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana bayani a ciki. Allah ya ce da sun yi haƙuri ya fito da ya fi, amma yin haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yin haka da suke yi ga annabi to zai janyo a ɓata ayyukansu baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wargaza duk wani aikinsu na ibada da addini da suka yi ba tare da sun yi sani ba, saboda rashin ladabi, tare da cewa ana yi musu shaida da imani, ana yi musu shaida da kuma soyayyar manzon Allah. Wa'annan mutane ne suka zo sahabbai amma daga ƙauye, kuma suka zo suka dinga yin abubuwan da zai zama babu tarbiyya a ciki, babu ladabi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani babban bawa ne na Allah da Allah bai da kamarsa a halittar Allah kakab. Allah bai da kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma annabi alaihi salatu wassalam abin girmamawa ne na Allah.
Abin girmamawa ne na bayin Allah, har ma babu wata hanyar da bawa zai samu shiga wajen Allah ya samu yardarsa sama da ya girmama manzon Allah kuma ya yi ladabi gare shi. Kuma soyayyar Allah da manzon Allah ce ta sa Annabi alaihi salatu wassalam baya ainihin wato yin ramuwa in an taɓa shi. Annabi baya fushi in an masa. In ka ga ma'aiki ya yi fushi ko ya damu, to Allah tabaraka ta'ala aka taɓa. To haka suke da Allah. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala matuƙar an taɓa manzon Allah baya ƙyalewa. A da can bai ƙyale ba, a yanzu ma ba zai ƙyale ba. Kuma wanda duk yake ganin Allah tabaraka ta'ala zai ƙyale, to shikenan, ba zan ce yayi ba, amma wanda suka yin sun sani kuma sun san Allah bai ƙyale su kuma ba zai ƙyale ba. Saboda za mu gani cikin Alƙur'ani, duk inda aka yi wata magana aka fuskanto ta zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mai daɗi ce ko marar daɗi ce, ta tambaya ce, istifsari ne ko menene, Annabi baya cewa komai. Saboda tsananin kulawar Allah da shi, Allah ne yake yin ramuwa kuma Allah ne yake ba da amsa. Duka Alƙur'ani inna kaji Allah ce ƙul, faɗi, to tambayarsa aka yi, Annabi baya cewa komai. Kuma zagi da maganganu da abin da ya faru na taɓa mutuncinsa da kufaru da suka yi, maguzawa da Ƙuraishawa, Annabi bai taɓa ramuwa ba, amma Allah bai taɓa ƙyalewa ba. Kuma Allah yana nan baya gushewa. Kuma manzo alaihi salatu wassalamu martabarsa ƙaruwa take, daɗuwa take. Duk yadda mai taɓawa zai kai da taɓawa, ba abin da zai wa manzo Allah sai dai ƙara masa martaba. Domin shi ma'aiki darajarsa da girmansa da ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa ita ce dan hasada ba za a gushe ba ana yi. Ba mun je ba hadisi, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce dukkanin ma'abocin nema abin yi wa hasada ne, kullu zi ni'matin mahsud. To shi manzo Allah ya fi ƙarfin a ce masa mai ni'ima ko ma'abocin ni'ima, shi shine ni'imar. Dan haka duk wani abin da mai tabawa zai yi, to ya sani ba zai tsira ba. Kuma ya zama wajibi, a nan ne za mu tsaya, dole mu koma hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ar'aful iman. Duk wanda ya ga wani abin ki daga muminai, to ya ƙoƙari ya jirkita shi da hannunsa, ya sa ƙarfi ya hana. Wannan kuma kaga wata martaba ce ta masu iko, masu mulki, su suke da dama su yi hukunci da ƙarfi da kuma juyawa yadda ya kamata, yadda Allah yake so. Malamai kuma da ba su da iko, ba su da mulki, su kuma su jirkita abin da harshensu, su faɗi gaskiya kuma su faɗi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar yake so a yi domin kawar da munkari. Talakawa masoya waɗanda ba za su iya yin komai ba, almajirai ko marasa karatun da ba za su iya yin magana su ce abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau ba, su kuma sai su tsaya su ƙi abin a zuciyarsu. Abu ko idan ya zamo ba za ka iya jirkita shi da ƙarfi da hannu ba, za ka iya jirkita shi da magana da wa'azi ba, zai zamanto sai dai ka bar abun a zuci, ka ƙi abun a zuci yana cin ka, to wannan rauni ne na imani. Wa zalika aful imani, in ji manzo Allah. Shine wani mai sharhin hadisin yake cewa na uzu billahi min du'ufil iman, muna neman Allah tsari daga raunin imani. To babu wani munkari kuwa a cikin manakir baki ɗaya a addini, babu wani muni gaba ɗaya zuwa ga hadarar Allah, babu wani abin da Allah baya so yake da damuwa da shi, yake mummunan sakamako a kansa irin taɓa ma'aiki da rashin ladabi gare shi. Saboda haka dan taya Allah girmama manzon Allah wajibi ne, taya Allah faɗa da mai faɗa da manzon Allah wajibi ne, amma duk abin da za a yi wanda ya taɓa manzon Allah, to taɓa taya Allah wannan faɗan ne. Kuma dole mumini ya taya Allah wannan, dan Allah ba zai ƙyale ba. Domin Allah tabaraka wa ta'ala idan ya ga cewar duka an ƙyale, an shiru, an bar wannan barna tana gudana, To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi zubo musiba da bala'i, duka waɗanda suka ƙyale da waɗanda ma suke taimaka suke ganin ba komai ba ne, Allah ba zai ƙyale ba, kowa da kowa sai ya faɗa cikin musibar. Allah ka kiyaye. Kuma kare martabar manzon Allah wajibi ne. Shi Annabi alaihi salatu wassalam yana da alaƙa da halitta baki ɗaya kakaf. A kare mutuncin Annabi, a girmama manzon Allah ya zama wajibi ga dukkanin mahaluki, ba sai lalle mumini ba. Dan Annabi yana da alaƙa da mumini, yana da alaƙa da kafiri, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da alaƙa da munafiki. Duk inda wani jinsin halittar Allah ya kai, dabba ne, tsuntsu ne, all ɗin halitta duka Annabi yana da alaƙa da su, suna da alaƙa da shi. Don haka wannan alaƙar ita ta janyo dole mutum, dolen halittar Allah ya tsaya ya ga ya kambama Annabi, ya kare girman Annabi. Allah dama kullum kambama shi yake, kullum kare shi yake, amma ka fito fili ka gwada wa Allah kana tare da shi cikin girmama Annabi da kare martabarsa ya zama wajibi. Saboda alaƙar Annabi da na ce, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi rahama ne ga halitta. Da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ai alamina kullu ma su wallahi, duk abin da ba Allah ba yana cikin alamina. Duk abin da Allah ya halitta to manzon Allah rahama ne gare shi. Saboda haka duba da wannan aya da wannan rahamaniya, ainihin umumiya, alamiya, ilahiyya, muhammadiyya, za mu tabbatar da cewa Annabi Muhammadu rahamatun ne lil muminina wa rahmatun lil kafirina wa rahmatun lil munafiqina wa rahmatun li kulli banil bashari wa rahmatun lid duyuri wa rahmatun lil bahaimi wa jami'il hayawan. Saboda haka a nan kaɗai ya isa ka gane alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa. Dama shine halifar Allah cikin ainihin bayinsa, shine gasket ɗin halitta tsakaninsu da Allah, kuma shine wakilin Allah. Saboda haka yake ɗauke da sifofi irin na Allah a wasu guraren saboda girmamawar Allah da shi. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya halicci kowa da kowa, don haka duk maguzancin ba maguje, duk shirkan mushriki yana da alaka da Allah. Ba wani mai bautar gunki, ba wani mai bautar rana ko mai bautar saniya ko wani mugu ko waye face yana da alaka da Allah. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halicce shi, alaƙar nan ta halitta ita ta haɗa Allah da bayi baki ɗaya. Shi sa ma manzo da yake kiransu zuwa ga Allah, yake kiransu su kaɗaita Allah, suna ƙi. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tabbatarwa da manzon Allah wato cewar ya kwantar da hankalinsa, sun san cewar shi Allahn da ya aiko shi shine Allah, shine Ubangiji. Duk wannan maganganu da suke yi da shirka da suke yi, ƙarya suke, sun san ƙarya suke yi. Kuma cewa shi Annabi shi ya zo da wannan ainihin wato lamari na tauhidin Allah, da kuma cewa shi manzon Allah ne, babu wani kafiri ko wani bamaguje da bai san wannan gaskiya ba ne, don ba a san manzo ba sai da gaskiya. Duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. A nan wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da tambayi manzo Allah yake ce masa, wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha la yaqulunna Allah. Ko Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce qul alhamdulillah. Da ka tambaye su waye saukar da sama da ruwa daga sama, ya raya ƙasa, ya fitar da tsirrai, tambaye su masu bautar gumaka, masu alloli na gunki, tambaye su wane ne, za su gaya maka su ce Allah ne. To tunda haka sun san Allah ne, abin da suke na shirka ƙarya ne, sun san ƙarya ne. To ya Rasulullah, hutar da kanka, yi godiya ga Allah kawai. Kowa ya san haka, sannan kuma kowa ya san kai mai gaskiya ne. Duk abin da ka zo da shi gaskiya ne, babu ya taɓuwa a mutunci. Annabi kan gagge ne. Magana gaskiyar manzo Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi da kansa ne ya ce sadaka abdi fi kulli ma yablugu anni, bawa na Muhammad yayi gaskiya cikin duk abin da ya wato ainihin wato isar daga gare ni ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam, wajibin bawa ya tsaya tsayin daka kafin ma mutum amma san wane ne manzon Allah, a gane wane ne Annabi Muhammadu, ya yake wajen Allah, ya alaƙarsa da Allah take, Don dole sai ka san shi, sannan za ka ainihin wato ainihin bishi, sannan kuma a girmama. Dole a sani. Ko Annabi alaihi salatu wassalam, alaƙarsa da Allah, idan bawa ya duba tun daga komai da komai, shi manzan Allah, Allah ya gaya mana alaihi salatu wassalam, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na Allah shine ya ladabtar da ni, ya kuma kyautata min ladabi, ya gyara ni, Allah ne ya mun komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya masa shaida wa innaka la ala khuluqin azim. To a nan zaka gane menene ba ma Allah ya ladabtar da bawansa ba, kuma babban bawansa kamar Annabi Muhammad. Ko uba ne ya samu damar zama ya ladabtar da ɗansa akan tafarkin Annabi da sunna, ko uba ne ya samu zama ya ɗora ɗansa akan sunna, ya ɗora shi kan ɗabi'o'i mai kyau, Allah kuma ya dafa ya taimaka ɗan nan ya hau kai ya tsaya a kai. Wannan yaro ko wannan ɗa ba zai zagu ba, ba zai taɓu ba. Wannan ya ce zai taɓa mutuncin mai tarbiyya, mai ladabi, mai hankali, mai bin sunna Annabi, to kansa zai taɓa, ballantana kuma shi shugaba gaba ɗaya mai komai da komai. Saboda haka idan muka kalli girmansa da ƙadarinsa gurin Allah, ya kai da kai cewar tambaya Allah ne zai ba da amsa. Wani magana aka gaya masa Allah ne zai mayar, ba saɓanin annabawa. Mun sani annabawa za a ce kai ba manzo ba ne, wannan ya ce ni huda haka ce malasta mursala, ya ce inni rasulun min rabbil alamina, ni manzo ne daga Ubangiji Allah. Amma a lokacin da suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lasta mursalan, kai ba manzo ba ne Muhammad, da kai manzo ne sai mu ga an aike ka a Masar, ko a tura ka in ɗakiya, ko kuma a tura ka irin ƙasashen da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tura annabawa. To ya za a aiko ka a Maka, kuma a Maka ba a taɓa aiko da annabi ba? Manzo Allah ya ba su amsa, bai ce musu ni rasulullahi ba ne. Allah ne yake ta ba da amsa daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wai qulul ladzina kafaru lasta mursala, kul kafe billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ni manzo ne, Allah ne shaida. Allah ya ce gaya musu kul faɗi. Ko mun ji Allah da kansa ma sai da ya ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Akan cewa ba manzon nan ba ne, Allah tabaraka wa ta'ala ne yake ta mai da raddi, yake ta tabbatar da manzancin sai yake faɗar kuma ƙadarinsa da girmansa. Kuma sun jefi Annabi da kalmomi waɗanda suke na ƙarya wanda ba haka ba ne. Sun masa hazila, sun masa rami bil junun, mai san mai Allah tabaraka wa ta'ala wal qalam ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mai tabuwa ba ne ya rasulullahi. Allah ya taiban manzon Allah. Za mu ga kuma sauran annabawa da mursalai ba haka ba ne. Duk wanda suka taba aka zo da wani abu a kansa, shi ne zai yi ƙoƙari ya kare kansa. In sun ce kai ba manzo ba ne, ya ce ni manzo ne daga Allah, ku daina zargina, ni manzo ne. Annabi Nuhu, Annabi Hudu, duka baki ɗaya su suka dinga kare kansu ba tare da wato Allah ya ce komai ba. Amma manzo Allah saboda tsananin girmansa da ƙadarinsa wajen Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ne yake masa kariya, shine yake raddi. Mun ga abin da Abu Lahab ya faɗa manzon Allah, irin sukan da yayi da irinsa Allah tabaraka wa ta'ala yayi masa, tabbat yada abi lahabin wa tabba. To wannan nan zaka gane ƙadarin manzon Allah, ba ma wato halitta ba, ba annabawa ba, ba mursalai ma gabaki ɗaya suna ƙasansa wajen daraja a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk mai son ya taɓa Allah ko duk mai son rigima da Allah, to lalle in dai ya taɓa manzon Allah, to haƙiƙa ya taɓo rigima. Kuma Annabi alaihi salatu wassalamu ba shi ba, abin da yake so ma Annabi ya ce ina son abu kaza, to wannan abin taɓa shi ko sukan abin kafirci ne, ba fa manzon Allah ba. Abin da manzo ike so, abin nan min ayi jinsin kana, jinsin mutum ne Annabi ya ce ina son abu kaza, ko jinsin wani abu ne na jama'at Annabi ya ce ina son kaza, ko jinsi ne na ma'akul Annabi ya ce ina son kaza, ko jinsi na masharub aka ga Annabi yana son wannan abun, mutum ya zo ya wulaƙanta wannan, to wannan hukuncinsa ɗaya ne da wanda ya taɓa manzon Allah kuma aka ba.
Wato akramakallah.
Na'am.
Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam.
A nan na daɗin maganar ka da kai yasa da na shigo a nan.
Na'am.
Wato in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana son abu, ko da ma misali jinsa, ko da ma abinci na nabi yana so. In ka soke wannan abinci, kafirci ne.
Kafirci ne.
Da janibin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa yana so.
Kafirci.
Kuma fa?
To za mu shine ai shi sa nace da min kulli jinsin. Kaga daga kowane jinsi, to daga jinsin abinci ka ƙi abincin Annabi ko ka soke shi, wanda ya soki abin da Annabi yake ci yake so ya kafirta. Ina ga kuma mutumin da yake sahabinsa ko sahabiyarsa ko matarsa kuma ka ƙi. Kaga wannan kafirci ne sarihi bayyananne, kuma hukuncin nan dai na ta'adim dole ne. Mun gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana nishaɗi. Tambayar da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 7 a Madina ne. Ya Rasulullahi, wai a mutane wa ka fi so ne? Mai manzo Allah ya ce? Ya ce Aisha. A mutane Aisha na fi so, amarya matarsa ko? Sai suka ce, a ya Rasulullahi, sai kuma wa? Ya ce sai babanta, sai da na Abubakar Siddiq. To yanzu mutum ya ce ya ga laifin Sayyida Aisha, ko yana ganin ba daidai ta yi ba, ko kuma yana kinta, ko yana kin Sayyidina Abubakar, ko kuma zai saki baki akan ɗaya daga cikin waɗannan, to maganar musulunci tare da shi ai babu. Saboda yaƙi wanda Annabi yake so, ko ya zagi wanda Annabi yake so yake yaba ya yarda da shi. Wannan misali ne a cikin wato ainihin abin da zan ce na jinsin mutane. Za ka ga wasu daga cikin ba'arin masu shishigi a addini za su ce ai wannan hadisi ba haka ba ne, ba shi hadisi ba ne, rarrauna ne, tun daga shi da ake kan hadisai ingantattu na manzon Allah ana suka ana cewa ba haka ba ne. To wannan ma an daɗe ana maganar inkarin wannan hadisin. Wai in Annabi ne ya faɗa, ya za a yi manzo Allah ga Sayyida Fadima kuma ya ce yana son Sayyida ita ya fi so, ina aka kai Fadima? Kaga ba a gane karatun ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam, ai Sayyida Fadima shi ne manzon Allah, ba zai ce Sayyida Fadima ba, domin in ya ce Sayyida Fadima ce wacce ya fi so misali, ai kamar Annabi ya ce shi ya fi son kankin kansa ne, don ita ainihin Annabi Muhammad ce, shi kuma ainihin Sayyida Fadima ne. Tunda hadisi ya inganta, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Fadimatu bid'atun minni yagribuni ma yagribha wa yusudni ma yusuduha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita tsokar jikinsa ce, har ma ita ce gudan zuciyarsa. A cikin hadisi nan za mu gane haka. Abin da yake ɓata mata rai ya isa ta damuwa yana sa shi, kaga an shiga zuciya. Abin da yake faranta mata rai ta ji daɗi ina faranta masa rai. Ashe Sayyida Fadima ita gundarinta wannan ba su gane ta ba, ba san darajar ta ba, san wace ce ba. Shi ita ce gundarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin haka za ka ga wato su masu cewa dan me za a ce Sayyida Aisha, to ana nufin a waje, a wajenka ya Rasulullah, cikin jama'arka muminai wa ka fi so? Da ya ce Sayyida Fadima, kaga kamar ya ce ni na fi son kaina kenan. Don idan Sayyida Fadima, Allah ya ƙara yarda gare ta, siffarta siffar manzon Allah ce, halinta halin manzon Allah ne, komai da komanta Annabi Muhammadu ce. Idan Sayyida Fadima ta zo ta tsaya, tsawonsu gejinsu ɗaya da manzon Allah. Idan ta yi sauti, sautinsu iri ɗaya da manzon Allah. Yadda duk sifa take cikin Annabi haka take cikin Sayyida Fadima. Da za a ce Sayyida Fadima za ta, Sayyida Fadima da za a ce a sa mata saje da gemu a jera su da manzon Allah, ba za ka iya mayyaze ga manzon Allah ga Sayyida Fadima ba, saboda kamar, saboda abin ɗaya ne. Kuma da za a ce a kaddara manzo a aske wa Annabi gemu, a aske gashin baki, a yi ta tas ta tas da fuskan manzon Allah kamar na mata, su jeru da Sayyida Fadima, wallahi ba mai iya gane ga Annabi Muhammadu ga Fadima. To wannan ai jinsin jinin jikinsa ce, ita ce. So saboda haka taɓa sahabbansa babban garari ne, ba wai na wasa ba. Dukkanin wanda kuma ganewa ne, ko kuma ban san me zan ce ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala harkarsa da manzansa A fili take. Girmamawar da ya masa ko yake masa kullum ƙaruwa take. Babu wani wanda aka yanke, ba wani annabin da ba a yanke ma komai ba, ya shuɗe, mu'ujizarsa ta ƙare, wato wasu tarriƙiyatu nasa ya ƙare, sai manzon Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mu'ujizozi nasa yanzu haka ƙaruwa suke, daɗa bayyana suke yi. Kuma in ka fito fili a zahiri ga wanda yake kallo irin na makafi, sai ya ce ina manzon Allah. Tare da cewa a zahiri da baɗini da shari'a da haƙiƙa Annabi Muhammadu yana nan tare da mu. Da babu Annabi Muhammadu a tare da mu, da yanzu babu duniyar, da kowa ya tarwatse an ƙare, amma Annabi na tare da mu. Saboda haka mu'ujizarsa tana ci gaba, promotion ɗinsa yana ci gaba. Wanda ya taɓa ma'aiki yanzu kamar ya taɓa Annabi yana nan gashi gashi da rai. Wanda ya girmama Annabi kullum kamar ya girmama shi gashi gashi ne. Wanda ya masa salati ko ya ziyarce shi kamar ya masa shi da shi yana da rai ne, domin yana nan. Shi tafiyar Annabi ba irin sauran tafiyar halitta ba ne. Shi yana nan a raye kuma yana juyawa, yana gewayawa, masu ido na ganinsa. Allah ya gaya mana wa alamu anna fikum Rasulallah, Annabi na nan cikinmu. Saboda haka kaga magana akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ainihin wato baya nan ne za a taba shi ko za a taba waɗanda yake so, to wannan ba zai kai bayi da kyau ba. Mun gani akan ɓangaren abubuwan ci, Annabi yana son cin abubuwa masu ruwa. Kankana abincin Annabi ne, gurji abincin Annabi ne, yana son su. Kabewa abincin Annabi ne. Shine na kawo wata rana, kawo ta kissa da ta faru a Hurasana da wani bawan Allah a wani gari, babban malami. Na faɗi wannan kissan, mun maimaita ta don mutum ya san Annabi ba wasa ba ne. Annabi alaihi salatu wassalamu duk abin da ya ce ina so ko aka ga Annabi ya kula da shi, to abin nan alheri ne ga duk wanda ya so wannan abin, kuma nasara ce. Idan abinci ne, lafiya ne. Duk abin da ka ga Annabi ya kula, yanzu magana kankana, Annabi da yake son cinta, da kabewa a yi miya Annabi ya ci, da gurji. Idan mutum zai tsaya ya kalli wannan sunnan ya riƙe ta ya ci, sai ya rayu shekara 100 ya ƙare lafiya, bai gamu da kowane matsala ta ciwon jiki ba. Jiki zai gyaru, zuciya za ta gyaru, a samu kusanci da Allah don ka so abin da Annabi yake so, ka ci abin da Annabi yake ci. To mun faɗa akwai wani malami da aka yi mashahuri a can garin Khurasana. To wannan malami ya shahara wajen karatu da taƙawa da war'u ba kamar sa, mafi yawan mutane da malamai gari duka almajiransa ne. To amma ka san Allah, la kamala illa lillah, sai ya zama shi malamin nan abin da Allah ya jarrabe shi bai samu haihuwa ba. Yana ta neman haihuwa, addu'a, magani, ko ina malam bai zauna ba, yana neman haihuwa. Kullum rannan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya amsa addu'arsa, sai Allah ya ba shi haihuwa, sai matarsa ta zama ta samu ciki. Wannan an kai an kawo shekaru da yawa ana samun ciki. Ka san shi ɗan adam baya gajiya, baya gajiya da bin Allah, musamman masana Allah. Sai dinga roƙon Allah, wannan cikin Allah ya sa a samu namiji, Allah ya sa ya samu namiji, Allah Ubangiji namiji, saboda malam yana so ya samu magaji wanda zai tsaya a soransa da wanda zai tsaya yana ta ainihin, wanda zai tsaya a soransa da wanda zai tsaya ya zama yana kula da abubuwan da malam yake a kai. Saboda haka a nan wannan bawan Allah, Allah ya amsa addu'arsa, aka samu ɗa namiji. To tunda an samu ɗa namiji, an san wannan ɗan namiji zai samu kulawa kuma zai samu wato addu'o'i, don za a roƙan masa a Allah samun fahimta, a bashi ilimi, samun albarka, duka Allah Tabaraka wa Ta'ala za a tsaya a yi wannan. An sani. To a nan sai ya zamanto wannan bawan Allah, Allah sai ya bashi, ya amsa masa.
Sai aka samu yaron maftuhi, Allah ya ba shi buɗi, Allah ya ba shi karatu da ganewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yaron nan ya zama wani abun ban mamaki. Sai malam ya zama yana kulawa da yaro, yana son sa, yana son sa sosai. Komai tare da shi yake, duk inda zai tafi tare da shi zai je, abinci ma tare suke ci. To kuma yaron sai ya zama yana ɗan ƙarami har ya kusa ya isa aure, ya zama in malam yana da uzuri shi yake zama a soro ya ba da karatu. Buɗin da Allah ya wa yaron, har ma manyan almajiran malam suna so uzuri ya samu malam, domin yaron in ya zauna yana zubo wato ilmai da futuhatu da Allah ya bashi da nafahat, suna ganin wannan yaro ba dama, suna shan falalar ilimi a wajensa. So suke malam ya samu uzuri ma don yaron ya zauna. To nan suna cin abinci da shi da babansa a rumfarsa haka. Suna cikin cin abinci da kabewa, da kabewa suna ci. Malam ina cin kabewa, sai ya turo wa yaron a gabansa, "Ka dinga cin kabewa." Sai ya ga yaron baya ci, ce, "Ka dinga ci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cin kabewa kuma yana son kabewa." Sai yaron malamin nan yana kallon dai baba yana ci. Can sai ca'i da baban nasa saboda cin kabewa, "Kai baba, ƙazanta." Ya ce, "Ƙazanta? Na gaya maka kabewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cinta kuma yana santa, shine kace wa kabewa ƙazanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Uban ya sai cire hannunsa daga abincin, sai ya shiga ɗaki ya ɗauko takobi ya cire kan ɗan, a take kashe ɗan. Kwanaki mun faɗi wannan, aka dinga cewa Karmawi ya ce zagin kabewa yana ko ana kashe mutum saboda zagin kabewa. Saboda dai Manzon Allah ba kabewa ba, Annabi ne yake son kabewa, yake cin kabewa. To wannan yana nuni zuwa ba ma manzo ba, wanda ya soki abin da Annabi yake so, ko da ba jinsin mutum ba ne, ya kafurta kuma dole a kashe shi. Kabewa ce ta janyo malamin nan ya kashe ɗansa guda ɗaya da ba shi da wani ɗa, bai da wani magaji sai shi. Bai damu da wannan ba saboda kiyaye martaba Annabi da kuma soyayya Annabi da kuma sadar da umarnin Allah da kuma neman shiri da Allah. Saboda haka ballantana a ce abin ya kai har da taɓa sahabbai waɗanda suka rayu tare da Manzon Allah, to wannan kafircin ba ƙarami ba ne. Wanda ya ce zai zagi Sayyidina Abubakar ko zai zagi Sayyida Aisha ko zai soki Sayyidina Umaru ko ɗaya daga cikin sahabbai dai da suka zauna da Annabi har manzo ya bar duniya ya bar su akan addinin nan, to ya daina yin sallah da azumi ya fi masa sauƙi, don wahalar banza yake. Duk wanda ya taɓa wannan halarar, wallahi Allah baya karɓar duk abin da zai yi na ibada, kuma baya cikin da'ira. Saboda haka wannan tsawatarwa ce da ya zama dole. Idan kuma mutum bai yarda ba, ko mutum bai tafi akan hakan ba, to akan abin da ya ga zai iya yayi, ai gidan guda biyu ne. Al-yawmu amalun, Shehu Ibrahim yana cewa al-yawmu amalun wa gadan jaza. Ko me mutum zai yayi, in har ma mutum ya tsira akan shari'o'i na kafirci, ai ba za a yi wa mutum kaza ba saboda kaza, irin abubuwan da Yahudawa suke kullawa, to za a je inna babu penal code din, za a je inna babu dasturin insani sai na Allah, shine Allah kuma zai yi hukunci. Saboda haka wajibi ne duk mai neman salama ga kansa ya tsaya tsayin daka, ya kiyaye mutunci da martaba ta janubin Manzo Allah. Kuma sahabbai na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai bar Annabi da mutane marasa kirki ba. Ba a ce ba a samu marasa kirki ba, an samu waɗanda ba su da kirki a gaban Manzon Allah sun zauna, amma one by one sai da Allah ya tsitsince su, ya fitar da su, ya kore su daga hadarar, sannan ya tace nagari yardaddunsa. Wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala da i shaida ga manzo da manzanci, sai kuma i shaida gare su da abubuwan kirki. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ya ta faɗa su ne kaza, su ne kaza, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simehum fi wujuhihim min athari sujud.
Wannan kuma ba Alƙur'ani kaɗai Allah ya faɗa ce zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shadahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Anan bala'in yake. Wayannan bayan Allah da suka rayu da Annabi, Allah ya ce ya girmama su, ya bar su ga sunan, amma kafirai ne suke fushi da su, suke jin haushin su, suke zagin su. Ashe duk wanda ya zagi sahabi kafiri ne da nassin Alƙur'ani. Liyaghiza bihimul kuffaru, domin kafirai su yi fushi, su yi damuwa, su yi zagi, su suka da su. Alkufar su ne suke taɓa sahabbai. Saboda haka wannan magana ce wacce take mujtama'a a kanta, cewar wanda ya taɓa sahabin manzon Allah, wannan Annabi yake so, waɗannan da Allah ya bar su har ruhin ma'aiki ya tashi zuwa gidan rahama, ya tafi wato ainihin maɗaukakin mazauni, ya tafi gurin Allah, manzo yana tare da su. To dukkaninsu yardaddun Allah ne. Allah bai fitar da ran manzon Allah ba a cikin da'ira akwai wani munafiki, babu. Allah bai fidda ran Annabi ba a ciki akwai wani wanda zuciyarsa ba imani ba ne, ko kuma Allah bai yarda da imaninsa ba. Waɗanda suke tare da Annabi har ransa ya koma zuwa gidan rahama, yardaddun Allah ne, kuma karɓaɓɓu ne gurin Allah, kuma su ne sahabban da Allah ya zaɓar wa manzon Allah zama da su. Don da mun ji hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya zaɓan mun sahabbai kamar yadda Allah ya zaɓe ni nake zaɓaɓɓe, to sai da ya zazzaɓo min zaɓaɓɓu suka zama su ne sahabbaina. A cikinsu akwai surukaina, a cikinsu akwai waziraina. Su sahabbaina wa zaɓaɓɓu ne ingantattu, sai da aka tantance aka tabbatar da zaɓaɓɓu kamar yadda ya tantance ya tabbatar da ni zaɓaɓɓensa ne. Wanda duk ya ƙi yarda da zaɓin da Allah yi wa sahabban manzon Allah, wannan da suka rayu da shi ɗin nan, halifofin nan nasa nan, da kuma sauran sahabbai da suka rayu da manzo, wanda ya ƙi yarda da adalarsu, ya ƙi yarda da cewa yardaddun Allah ne, to bai yarda da zaɓin da Allah yi wa manzon Allah ba, cewa shine ashrafu khalqillahi. Wanda i inkarin ɗaya daga cikinsu ko ya taɓa ɗaya daga cikinsu, ba kowa ya taɓa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ya gaya mana fa bi hubbi ahabbahum wa bi buguri man abgarahum fa bi buguri abgarahum wa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. Wanda duk ya so sahabbaina, Allah Allah ko yi a sahabi, man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abgarahum fa bi buguri abgarahum. Wannan ya isa musiba. Annabi da kansa ya ce ka shedunku, ka shedunku da sahabbaina, kar ku taɓa su. Wanda duk kaga ya so su, da sababin sona ne yake son su. Wanda duk kaga ya ƙi su, da sababin ƙina ne yake ƙin su. Wanda duk ya saki magana akan sahabin Annabi yardaddin nan, to wallahi idan tsoro yake ji, in ka bar shi zai iya saki kan manzon Allah, kuma kan annabin ya saka. Saboda haka muna neman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dacewa, kuma ya tsare imaninmu, mu rayu lafiya, mu gama lafiya, mu koma ga Allah lafiya. Wanda ya sake ya shiga wannan tataɓur zai ya je ya taɓo ya jangwalo wa kansa, to an gama, lalacewa ta zo. Rayuwa lafiya ma ba za a yi ba. Don wanda duk ya taɓa manzon Allah ko ya taɓa ɗaya daga cikin sahabbansa, ba zancen wai a gama lafiya ake ba, a rayu lafiya ma ba za ta yiwu ba. Firgici da musiba sun gama nannaɗa mutum da duk wanda ya jingina da shi ma. Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, ya tsare imanin mu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar mu da annabinmu Muhammad. Allah kuma ya ƙara wa sahabbansa daraja, ‘ya'yan gidansa gabaki ɗayan su shurafa Ahlul Baiti, Allah ya ƙara musu girma, ya ƙara ba mu albarkacin su. Allah ka sa lahira a tashe mu tare da su da sahabban manzon Allah. Saboda haka jan kunne na kenan, da kuma cewa muna daɗa jan hankalin hukuma, ko da a ce gwamnati kafira ce, in dai ta tsaya ta kiyaye haƙƙin Annabi, masu gwamnatin da gwamnatin sai Allah ya taimake su. Amma duk musuluncin gwamnati, in dai ba za ta kiyaye haƙƙin Annabi ba, ba za a kula da martabarsa ba, kuma ba za a hukunta wanda suka taɓa manzon Allah ba, to Allah In ya tashi fushi, ba a duniya ba ko a lahira, gwamnatin nan ba za ta kai ba. Allah ka kiyaye.
Masha Allah, akramakallah, alhamdulillah, kafin mu buɗe layi. Amma akramakallah, akwai zance da nake ganin ba son rai ne ko dai a'a bin zuciya ne, mun rasa menene, saboda wani na iya sake baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, she mu ce bari in bi shi ta kasa ko kuma bari in masa magana kawai ya zo ya nemi gafara ko ya tuba. Wannan mutane fa ana neman a dira akan
A rangwame ai kaza, to shi ma ya aikata haka. Dan duk wanda iya yarda da mushkila da kuskure da kuma abubuwan da ba shi da kyau, to kamar wanda ya aikata ne. Amma magana guda biyu ce, wato sahabbai taɓa su da kuma wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a taɓa shi a ce kuma a nemi yayi. A cikin ɗari ba ɗaya ma sai Allah ya tsitsinto wasu kuma ba manzo suka yi sharing. Kamar misali sunayen da Allah ya sharing da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, irin su Mubinu da Haƙu, Ƙawiyu, Matinu, Ra'ufu, Rahimu, duka Allah Tabaraka wa ta'ala, duka Allah Tabaraka wa ta'ala sun yi sharing da manzon Allah a cikin ɗari ba ɗayan kuma ya tsitsinta ya bashi. Allah shine haƙu, Annabi Muhammadu ma haƙu. Allah shine Mubinu, Annabi Muhammadu ma Mubinu, saboda so. Allah ƙawiyu, Annabi Muhammadu ma ƙawiyu. Allah ra'ufu, Annabi Muhammadu ma ra'ufu. Allah rahimu, Annabi Muhammadu ko bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda so. Kaga a nan a ɓangaren suna Allah kansa ya ba manzo wata daraja da bai ba shi ba, bai ba kansa ba. To amma a gane a sani kan cewa wato ainihin shi kuma ta ɓangaren taɓa manzo sallallahu alaihi wasallama, shi ma Allah ana iya taɓa shi, ana iya zaginsa, ana yi masa komai da ake. Amma ya inganta a shari'a kakaf, dukkanin shari'o'i da mazahibu duka na malamai, an tabbatar da cewa duk wanda Allah tabaraka ya taɓa Allah, to za a iya neman tubansa. Za a iya neman tubansa, kuma ba za a hukunta yaro ba wanda ba alƙalami a kansa. Ba za a iya hukunta maka mahaukaci da ya zagi Allah ba, don ba alƙalami kansa shi ma. To amma ka gane inna Allah ya ba annabi wata daraja. Don yanzu idan mutum ya zagi Allah ko sai a je a nemi tubansa, a neme shi, ba za a kama shi a yi masa hukunci ba. Sai an nemi tubansa, ka janye zagin da kai wa mahaliccinmu, ka janye maganar da kai wa Allah. An ce salasu liqa'at aw salasatu ayyam, kwana uku, ko kuma wanda wasu daga cikin Shafi'awa su Shafi, Imamu Shafi'i ya tafi akan gamuwa uku, za a gamu da mutum so uku. Abu Hanifa ma akan haka yake, za a gamu da mutum so uku. Ka zagi Allah yau, to in ka gudu ka tafi.
Wallahi sai ya kwana ciki kuma ya ci guba. Ba za a taɓa samun mutum ya ci guba ya kakkaɓi abin da kuma ba za ta gani ba. Yawwa, yanzu mutum in yana da tunani yana